قد خابت مساعينا، من ذا يفرج كربا فات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي
Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
حاضرنا.
Aminu Harsanu Guya bake farin cikin kasancewa da mai sauraro a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Matambayi Baya Bata.
وتمزقنا.
Shirin Matambayi Baya Bata shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke kuma ga malaminmu domin ya mana tsokaci.
حاضرنا وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا.
Sai zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko akan 07061212378.
لنستفيق كأهل الكهف حالتنا.
Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku kai tsaye wa malam.
الدنيا ونعشقها.
Haka zalika za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. A halin yanzu malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo ya zauna akan kujerarsa. Bari mu je ga malam domin jin tsaraba da malam ya zo da ita. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan yabo da godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, tsokacinmu ina gani ya kamata mu yi shi akan abin yau. Na san yanzu babu abin da ya birkita lissafin mutane kamar lamarin nan na haraji da ake cewa tax. Ba wai zan yi magana akan yaya mutum zai kauce ma haraji ba ne ba kamar yadda na ga wasu suke yi. Wannan ba aiki ne irin nawa ba da makamanci na, ba kuma ina so zan yi ƙorafi ba ne ba. Duk wannan ba shi nake nufi ba. Abin da nake nufi da tsokaci na kai tsaye, bayan Allah, ya kamata mu ƙara fahimtar cewa duniyar yau fa ba jiya ba ce ba. Muna ganin abubuwa suna faruwa kaɗan kaɗan, suna shiga jikinmu. Wasu abubuwa muna bijire musu a karon farko, amma sai ka ga an zo da su ta wasu ƙofofi ba tare da mun shirya ba. Ƙarshe kuma sai su zamto abubuwan da za su iya zamtowa tarnaƙi wa al'amuranmu saboda sun cin mana ba tare da mun rigaya mun shirya ba. Ba mu jima ba daga fita daga lamarin a cewa cashless a policy, yanayin da ake so a karanta takardun kuɗi a hannun mutane. Lokacin da aka yi wannan abu, mutane sun damu ƙwarai kuma an shiga ƙunci. Wasu sun yi amfani da damar sun yi arziki saboda an haɗa baki da su an yi kashe mu raba. Abin da mutane suke cikin tsananin buƙata sai ana ɗan ɗebowa, amma ta ɓarauniyar hanya, ana kuma sayarwa mutane da tsada. Da ikon Allah dai ga shi yau, mun yadda ko ba mu yadda ba, cashless policy ya riga ya tabbata. Don yanzu ba wani wanda kuɗin da ke wato riƙewa a hannunsa suka zamto su ne mafiya yawa na kuɗaɗen da ke ta'amuli da su akan kuɗaɗen da ke cikin asusun bankinsa, wanda kawai yana tura lambobi ne a matsayin kuɗinsa. Hakan nan duniya take. An riga an cin mana bayan da muka iya harkar globalization, ƙoƙarin mai da duniya duk ta zamto samfuri iri ɗaya, kuma kamar ana rayuwa irin bai ɗaya ce kusan, ko ana rayuwa ne a cikin ƙasa ɗaya, duk da cewa a bisa haƙiƙa ƙasashen daban-daban.
Waɗannan abubuwa wasu lokatayya policy ne waɗanda su ƙasashen namu, saboda kasantuwar launin da suke da shi, ko dai na tattalin arziki, ko na faɗa aji, ko na soja, ko dai wani abu da ya zamto cewa dole aka mai da shi a matsayin pressure button a kansu, dole suna so ko ba sa so dole su karɓe shi. Wannan abu ne wanda yake reality, kada mu wato musanta. Kuma mu sani cewa mafiya yawan irin abin da muke yi idan irin waɗannan policy sun zo, na ko mu yi zage-zage, ko mu yi wato faɗe-faɗe, ko mu yi rubuce-rubuce, musamman ma wanda suke rubutu a social media, wani lokaci da ma Hausa suke rubutun gaba ɗaya ma ba a san ma suna yi ba. Ya kamata mutane su sani cewa wannan abun bai cika canja a policy ba. Na'am, wani lokaci gwamnati takan ji wato zafin ɗumin zantukan mutane, dole ta haƙura ta ɗan canja, amma mafiya yawan akan sake dawo da su ta wasu kafa ta daban, kuma dole su zamto cewa sun shiga jikin mutanen. Ya zamto wajibi a matsayinka na musulmi wanda aka siffanta ka da cewa kai fatin mutum ne mai wato wayo da sauran faɗaka, baya zamtowa dolo wanda abubuwa suna cin masa ba tare da ya shirya musu ba. Ya zamto cewa ka samar wa kanka tsari na rayuwa irin wannan duniya da ya zamto cewa dole ba fa za ka rayu ba sai ka shiga cikin irin waɗannan abubuwa, musamman abu in dai ba wai haramun ne kai tsaye ya zamto saɓa wa Allah ba, to wannan ka duk rintsi in aka ce wannan abu saɓon Allah ne ƙarara, to wani layi ne da bai kamata musulmi ya tsallaka ba. Ba na zo na ba da kariya akan haraji ma hukuma ba ne ba, ba kuma na zo na soke ta ba ne ba. Ni dai kawai ina so in fito mana da kyakkyawan tausayi da jin ƙai da ke cikin shari'ar musulunci. Kaga abin da shari'ar musulunci ta sanya na dole a karɓa daga dukiyar mutane don a taimakawa sauran mutane a kuma bunƙasa ƙasa da shi, shine zakka. Amma mu duba mu ga yadda in kuɗi ne, in har ma wato kuɗin naka ya kai a cire masa zakka, to fa za a karɓi ɗaya ne cikin 40. Mu ko yanzu ana maganan karɓan ko dai kashi 7.5, ko karɓan kashi 13, ko karɓan 21, wasu ma za a karɓi kusan 25% na abin da suka samu na riba. Lissafin ba a kan turn out ba ne ba, na tabbata wasu ba sa fahimtar abin, shi yasa suke ruɗewa da yawa. Kawai dai yadda matar ke kada ƙanin mijin shine ya za ka tabbatar da cewa wannan abu riba ne gare ka, wancan kuma ba riba ba ne ba, musamman da yake da yawa daga cikinmu muna kashe kuɗi ne da ka. Ko da kuwa rubutawa kake yi a ƙarƙashin wato rasidin da za bankuna za su baka na ka kashe kuɗi kaza, ka rubuta description cewa wannan na kashe kuɗi ne dan kaza, zai taimaka maka. Idan kuma ya zamto cewa akwai wani rasidi na kamfani ko na wanda ka saya a gurinsu, zai ƙara ƙarfafan ka, ya zamto cewa ko da an zo lissafi dole a cire wannan abun bayan da aka iya da kai. Ni abin da nake faɗa shine ya kamata mu ƙara godiya wa Allah da Allah ya yi musulmi. Kuma mu musulmai ba mu da abin da ya wuce mana shari'ar musulunci, in dai ana maganar tausayi ne da ya kamata da kuma wato a rashin takurawa al'umma. Ɗaya cikin 40, ɗaya, Malam Aminu, aka ce a karɓa. In kuma dabbobi ne kamar tumaki da awaki, ɗaya nan ma cikin 40. In cikin amfanin gona ne, ana maganar ka ba da ɗaya cikin 10 in har ya kai nisabi. To kaga mafi abin da aka karɓa mai yawa a cikin zakka shine na amfanin gona.
shine ake karɓan 1 bisa 10. Su kuma yau suna maganar a'a, ana cin cewa sai an tura har zuwa ɗaya a kusa 25%. Wannan abu ne wanda ya kamata mu sani cewa tsarin hada-hadar kuɗi a duniya wanda 'yan jari hujja ne suka gina shi. In aka ce jari hujja, ma'ana ba wani mutunci, kawai kuɗinka, darajarka, mutuncinka, amfaninka shine me za a samu a hannunka. Kuma ko da za ka takura, ko da za a wahal da kai, in dai za a ɓamɓara ko ƙwata za a yi da ta hanyar shirya dokoki, duk wannan su ba shi ne a gabansu ba. Shi yasa kaga tsarin jari hujja kwata-kwata babu tausayi a ciki. Kusan kullum tsarin yana so ya ƙara mai da wanda suke sama ne can sama, waɗanda suke ƙasa kuma a ƙara taka su, su ƙara nutsewa. Babu tausayi a ciki. Wanda ka sani shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda za mu ɗauki hadisin Mu'adh ɗan Jabal, shine fitaccen hadisi na nasihar da manzon Allah ya yi ma wanda zai tura shi dan karantar da mutane. Da ya zo magana akan cewa in ka je ka koyar da su tauhidi, bayan haka faɗa musu cewa an farlanta musu salloli guda biyar a kowane yini da dare. Na uku shine sai manzon Allah ce fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu fi fuqara'ihim ko faturaddu ala fuqara'ihim. Ka sanar da su a karo na uku cewa Allah Maɗaukakin sarki fa ya sanya musu wata sadaka ta dole wacce za a ringa karɓa daga gurin waɗanda suke mawadata, a ringa ba yadda shi mabukata, talakawa marasa shi. Kaga nan ma ba wai handamewa ake ba. Kaga irin harkar tax da sauran hada-hadan kuɗi, baya ba masu wato tara kuɗi da moriya, cin moriyar abun nan kamar waɗanda ake cewa ƙwararru ko consultants. Galibi wasu dabaru ne na duniya ta hanyar da kuɗaɗe za su dinga zirarewa. Yanzu ana maganin wasu kamfanoni masu tara tax ɗin, duk abin da aka tara za su ringa karɓan 1 13%. Kaga ko a Najeriya ana tara sama da tiriliyan 13, to ya kake tsammanin wani shi ɗayan sai ya yi gaba da tiriliyan 1? Musamman ƙasa irin tamu, ƙarshe wanda zai zamto cewa kashe maraba ne tsakaninsu da waɗanda suka bashi wannan dama. Amma ku duba manzon Allah sallallahu alaihi cewa yi a karɓa daga hannun mawadata don a taimakawa talakawa. Amma duk da haka sai manzon Allah ya ƙara masa da nasiha cewa wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Ka kula, in ka je zaka karɓi zakka, kar ka ce zaka zaɓe abu mafi daraja ka ce daga cikinsa ne zaka karɓi zakka. A'a, sai ka duba abin da yake tsaka-tsakiya, ba can na ƙasa lalatacce ba, ƙwanjamamme in ɗan dabba ce, haka nan ko ba wanda take uwa wanda take wato bajima ko kuma ingarma ba. Sai manzo Allah ya ce masa wattaqi da'watul mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab, domin tsakaninta da Ubangiji babu wani shamaki. Kaga ko da wanda ba musulmi ba, amma hanga ta shari'ar musulunci, in yayi addu'a aikin banza yayi, don Allah baya karɓan addu'ar wanda ba musulmi ba. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Amma idan ka zalunci wanda ba musulmi ba, to za a mai da addu'a su zamto da mai karɓuwa a kanka saboda zaluncin da kai masa, domin ka riga ka zubar da garkuwar da Allah ya maka ta imani, ka dawo bakin azzalimi. A ruwayan Imam Ahmad cewa wattaqi da'watul mazlum wa in min kafirin fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Inji manzon Allah, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ko da ko wanda aka zalunta nan kafiri ne, domin tsakaninta da Ubangiji babu shamaki. Kada in a hana mu abin da ya tara mu a cikin wannan shiri na amsa tambayoyi da wannan dogon tsokaci, amma a dunkule abin da nake cewa shine mun gode ma Allah da Allah ya musulmi. Mu kusan kullum idan wani abu ya faru mukan ƙara dubawa cikin taskar musulunci ne.
Ko da kuwa abun da ya faru zai ƙara fito mana da kyawun musulunci da adalcinsa, sai mu ƙara godiya da Allah wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi musulmi. A lokaci guda kuma muna nusar da mutane cewa dole mutum ya zamto cewa mai wayo, mai dabara. Idan abu ya zamto dole sai ka shige shi, to ka zamto cewa kai masa shiri. Don yanzu wasu in aka zo karɓan irin tax ɗin nan, in ya kama har sai an yi bincike a kansu, tunda ba za a yi hakan ba dole sai bayan shekara guda, tunda tax ɗin bana ana karɓa ne a shekara mai zuwa. So rashin wato bayanin mai kai da kuɗin abu ne wanda zai iya jefa ka cikin wani halin wato ni'yasu. Saboda haka tillan gini tillan zane, sai a dage a ringa rubutawa. Sannan kuma a tawa fahimtar, dole in yi wa mutane in yi alhinin cewa a lokaci guda kuma tun da akwai kamfanonin da za a sa su a cikin wannan abun, dole mu iya fahimtar cewa fa kuma hanya ce fa ta ƙara tattara bayananmu da sanin ƙarfin tattalin arzikinmu da sanin abin da muke kashewa. Shi karan kansa waɗannan bayanan a ce an sani a kanka wani wato cin nasara ne a kanka, domin information is power, is a power. Wato dama ce, ƙarfi ne a kanka ake da shi wanda ba a san shi ba. Wato yana da wahalar a iya sanin ina ya dosa ko ta ina za a cin masa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ista'inu ala hawaijikum bil kitman fa inna kulla sahibi ni'matin mahsud, cewa duk abin da za ku yi, ku yi ƙoƙarin kuna yi kuna ɓoyewa. Baka ganin ko a suratul Kahfi Allah da ya ba da labarin aika lokacin da za su yi aika zuwa cikin gari cewa wala taltaf wala yushiranna bikum ahada, ku tafi cikin wato yanayi na ɓoyewa, kada wani ya san cewa ga kuna tafi. Haka ya kamata, litakun khutana samita wa amaluna zahira. Saboda haka tunda abin ko haka yake, dole ya zamto cewa mutum ya shirya wa kansa a bayanai ko tsarin da ba zai iya cutuwa ba, ko da ko wani ya so ya amfani da shi a kansa nan gaba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.
ينزف والآلام مطبقة والحق ضاع لم نلقى أمانينا.
Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na wannan shiri, inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378, kuma kuna iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku. Akramakallahu, tambaya ta farko tana cewa malam da fatan wato da fatan malam yana lafiya. Mijinta ne baya gari kuma ta kusa haihuwa. Ya halarta ta yi ma yaro huɗuba, kuma ya ake yin huɗubar suna?
Ba laifi ba ne ba dan mace ta yi wasu aikace-aikace da shari'ar musulunci ta ce ta amince cewa za a yi wa yaro jariri daga zaran haihuwarsa har zuwa ranar suna. Abinda na san mutane suka fi ambatowa shine zancen huɗuba, shine kiran sallah a kunnen jariri na dama da kuma iƙama a kunnensa na hagu. To wannan hadisin da malamai suna inganta shi. Kuma har yanzu akwai wanda suke ganin hadisi ne wanda yake hasan da ghairihi, amma gaskiyar magana hadisin bai inganta ba saboda illolin da ke cikinsa. Kuma Malam Albani a cikin silsilatul ahadith sahiha, a silsilatul ahadith da'ifa wa atharuha sayyi ala al-umma, ya dawo ya shigar da ɗauko hadisin daga sahiha ya komai da shi da'ifa, yi masa hukunci da cewa hadisi ne wanda yake mawdu, saboda cikin isnadin sa akwai Hammad bin Shu'aib, a ɗaya isnadin kuma akwai Asim bin Ubaidillah, dukansu a maƙaryata ne a gurin malaman hadisi. Saboda haka kaga babu hadisin, ma'ana kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba, ba wani abin da kuma za ka yi sai a daina yi kawai. Amma akwai hukunce-hukunce da shari'ar musulunci ta tanadarwa wa iyaye za su iya wa jariri. Kaga ranar da aka haife shi ana so a yi masa tahniki, shine a tattauna dabino, ɗan abin da ya ɗan saura a baki na danshin da ya danshin jikin dabinon da ya gaurayi da yawunka, shine za ka ɗan tanɗawa yaron, ya zamto cewa farkon abin da zai fara isa zuwa maƙoshinsa daga abincin duniya shine dabino.
Tunda kun san matsayar dabino cikin dangin itaciya a 'ya'yan itace a gurin musulmi abu ne wanda yake mai daraja. Shi yasa ma za ka ga wanda ba musulmi ba ba sa ma ci, suna cewa duk wanda yake ci zai iya zamtowa musulmi. Amma dai mun yadda manzon Allah sallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu, cewa wannan itaciya duk gidan da babu dabino, ko da gidan cike yake da abinci, in dai gida babu dabino to ana fama da yunwa a wannan gida. Wanda ke gwada maka ana so musulmi ya zamto cewa kullum na tare da dabino don gidansa kada ya zamto cewa ana fama da yunwa. Banda wannan, zaka iya sawa yaro suna a ranar da aka haife shi ko washe gari, ba dole sai ya zamto ka jira zuwa ranar suna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito gurin sahabbansa yake cewa jiya mun haihuwa, na sa wa yaron suna Ibrahim. Amma abin da ake so shine dai kada ya zamto ka wuce ranar suna, ranar 7 ga haihuwa, ba tare da ka yi wa yaronka a suna da kuma yanka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu ghulamin marhunun bi aqiqatihi yudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaq, cewa kowane yaro da ga in aka haife shi kamar an ɗauke shi an bai da jinginarsa ne, babu abin da za a yi a karɓo shi daga wannan jinginar, dole sai in an yi masa waɗannan abubuwa. Cikin manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa sai an yi masa yankan aƙiƙa, yankan suna, sa'an nan kuma an yi masa abin da ake kiransa tahliq, abu shine aske gashin kansa in namiji ne. Kuma banda wannan ma a bayar da wato kimanin nauyin gashin kan na abunan sadaka da azurfa, ba da zinare ba. Ba wani abu ne wanda ke mai tsada ba. Kada ku ji an ambaci sunan zinare. Duk nauyin yaro, duk da cewa ga naira ta farashin ta ya karye, baya wuce naira 6,000 zuwa 7,000 komai yawan gashin yaro. Akwai waɗanda suke auna azurfa a irin Central Market na, za a iya zuwa a je da gashin a auna shi nawa ne kuɗin wannan kilogram ɗin, shikenan sai ka bayar. To kaga waɗannan abubuwa tun daga shi tahnik ɗin, cewa shin wata mata za ta iya yi, ba sai namiji ba, dama waye ce sai namiji? Shi namiji duk abin da yake akwai ɗawainiyar kuɗi ne shine dole sai shi. A zamanin Imam Ahmad an taɓa masa haihuwa, ya umarci matarsa ta da ta yi tahnik. Kaga yadda malamai magabata suka fahimci cewa wannan abin ba wai sai a mace namiji ne kaɗai ke iya yi ba, mace ma tana iya yi. Sannan abu na biyu, shi za ta iya sadaka da gashin kan, ya sadaka da kimanin nauyin gashin kan. Ya ma zo a cikin hadisi cewa manzon Allah ya umarci Nana Fatima da ta yi haka wa jika manzon Allah sallallahu alaihi ko jikanin manzon Allah guda biyu, Alhassan da Hussein. Amsa da dai cewa ya halatta, amma kaga haka nan idan mijin baya nan kuma tana da halin da ta yanka, in ta yanka ba za a ce bai yi ba. Abin da ake so shine dai a yi wa yaron, ubansa ne ya masa ko kuma uwarsa, kuma in ba su da shi in wani ya yi a maimakon su ya ce wannan na yaron da shi kenan ya yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu tana cewa malam, da gaske ne idan mata ta mutu gado da katifa na miji ne?
A'a, wannan tambayar na san ta fito daga gurin yan uwana mazauna karkara ne. Al'amarin bayan Allah ba wai akan gado da katifa ba ne ba. Abinda musulunci ya ce a yi shine a raba gado. In aka ce gado kuwa, za a kalli duk abin da matar ta mallaka ne, tun daga gadonta zuwa katifarta zuwa kwanukanta zuwa ma 'yan awakinta da 'yan kajinta tana da su, har ma in tana da ɗan amfanin gona ta saya da kaka, duk wani abin da yake nata shine za a lissafa. Idan aka tara su guri guda, idan Allah ya sa wannan matar akwai tana da ɗa, ɗan nan ko namijin da suke tare da shi yanzu ne, ko ma ta taɓa yin aure a wani gida can tana da ɗa, in dai tana da ɗa ko ‘ya, to shikenan dole sai a raba abin da ta mutu ta bari, a bashi kashi 1/4. In kuma ba ta da ɗa, to a bashi 1/2 wannan dukiya. Haka lamarin yake. Saboda haka al'amarin ba wai kawai gado da katifa ba ne ba. In gado da katifa ya zamto shine 1/2 dukiyarta, kuma ba shi da ba ta da ɗa, mijin ba shi da ɗa, a ita ɗin ba ta da ɗa, shikenan sai a bayar. So irin wannan yana da kyau a ringa zuwa gurin malamai, sai a yi musu bayanin abin da ta bari, sai kuma su faɗi irin abin da ya kamata. Amma ba wai cewa dole koyaushe gado da katifa na miji ba ne ba. In aka so ma ya zamto cewa za a bashi daga dangin abin ta mallaka ne na awaki, ko abin ta mallaka na kaji, ko kuma daga kwanukanta.
Ba bai laifi ba, ya danganta dai yaya aka tsara biyan, amma ba wai dole bane ba sai an bashi gado da katifa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta uku tana cewa menene hukuncin istimna'i a musulunci?
Istimna'i mun amsa wannan tambayar ta fi sau shurin masaki, shine masturbation. Mutum saboda yana da jin sha'awa yi wasa da gabansa har ya zubar da maniyi. Wannan abun haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wanda yake da buƙatar ya mace to sai je ya aure. Wallazina hum li furujihim hafizun, inji Allah. Allah da yake yaba mu'mini sai ce su ne waɗanda suke kiyaye al'aurarsu illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ba sa wato sashi ko ina in ba ga matansu ko waɗanda daman su ta mallaka ba, su ne kuyanginsu ko sadakunsu ko kuma bayansu mata. Fa ulaika ghairu والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Allah ce waɗannan su ba abun zargi bane ba. Faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka nemi wata hanyar da ba wannan ba dan biya wa kansu buƙata, su ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka. Saboda haka kaji mai wannan ta'ada yana cikin masu ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka kuma haramun ne, wallahu ta'ala a'lam. Laifi ne babba.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta huɗu tana cewa malam, dan Allah an bayanin yadda ake sallar dare, shin a fili ake karatu ko a ɓoye?
Dukkan sallolin da ake yi a cikin dare ana yin karatu ne a bayyane. Sannan dukkan sallolin da ake yi a cikin yini, ina nufin sallolin nafila, ana yi ne a ɓoye. Saboda haka sallan dare ana so mutum ya yi ta ne a bayyane, kamar da muke yin tahajjudi da ashiyan, kaga da dare ake yi kuma a bayyane ake yi. Amma ka duba ko da a telefajiri, saboda a mahangar musulunci daga zaran alfijiri ya keto shikenan gari ya riga ya waye. Ai kaga ba a bayyane ake yin ta ba, a ɓoye ake yin ta. Amma duk da haka akwai wasu 'yan exceptional cases, ma'ana wasu 'yan togaciya, kamar sallan kusufi ana yin ta a bayyane ne, sallan istisqa na roƙon ruwa ana yin ta a bayyane ne. Amma general term ɗin dai in na fifilin da aka saba da su ne da kullum ne, ana yin su ne a bayyane idan da dare ne, ana yin su kuma a ɓoye ne idan da rana ne. Wallahu a'lam.
Tambaya ta biyar tana cewa malam, dan Allah ya ake istikhara?
Istikhara ma'anarta shine neman zaɓi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akan yi istikhara ne kan abin da ya shige maka duhu wanda ka kasa gane menene mafi alheri a ciki. Amma duk abin da ya bayyana maka shine mafi alheri a iya naka lissafin a fili, ba magana ka yi istikhara a ciki. Kuma dalili akan neman zaɓi kan abin da yake babba ko ya shige maka duhu shine hadisin Jabir dan Abdullahi, shi Bukhari, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa idan ɗaya daga cikin ku ya niyyar wani abu, manzon Allah ke cewa sai ya yi raka'o'i guda biyu waɗanda ba na sallan farilla ba, daga baya sai ya karanta addu'ar da ake yi da istikhara, neman zaɓi, har sai ya je ci gab gurin da ake cewa ya Allah, in ka san wannan abun shine alheri gare ni duniya ta da lahira na da kuma ƙarshen al'amari na, ya Allah ka kaddara min shi. In kuma ka san wannan abun a sharri ne gare ni duniya ta da lahira na da ƙarshen al'amari na, ya Allah ka kawar da ni daga gare shi ma kawar da shi daga gare ni. Sai mutum ya ambaci wannan abun, eh, na yi wannan istikhara ne saboda al'amarin a jimmai ina son ta, ya Allah na bar maka zaɓi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma ka san mutane fa very sensitive. Yanzu na ji ce jimmai sai ɗauka cewa ko da ina da wata jimmai ne a zuciyata. Yawa.
Misali ne kawai malam ya bayar.
Ni ba wani abu. Ka san yanzu sai wani ya je ya ce ah, ka san irin wata rana na yi irin wannan wanda ya je faɗa ma iyalina. Sai na koma gida ana ake mun tambayoyi, sun riga sun sani cewa ni yanzu ba maganar aure a lissafi na, da sai shi da aljanna. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ana bin ta azumi da yawa kuma Ramadana ya ƙara so har guda 27, ya za ta yi malam, za ta iya biya bayan azumi mai zuwa?
Kwarai za ta iya biya. In kuma ma ya zamto cewa uzuri ne ya cin mata bayan ta iya, ba ma komai a kanta. Kawai ma mai laifin shine wanda yake bisa sakaci da ganganci da rashin kulawa da rashin ɗaukan abin da muhimmanci har Ramalanan ya ritsa shi bai yi ba ko ba ta yi ba, shine wanda za a ce bai kyauta ba. Amma ko shi in ya zo rama babu komai a kansa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce tambayar ta Wato tana al'ada ne kwana 5, sai ta yi wanka, amma ta yi wanka sai ta ƙara ganin wani jini, sai ta ƙara wanka. In ta ƙara wanka shikenan sai tafi.
Ato tambayar za mata shine tana al'ada kwana 5, daga kwana nawa ne jinin ya zo mata? Ya jinin ya ɗauki har ta yi wanka, bata ambata ba a cikin tambayar ta. So tunda bata ambata ba, yanzu za mu iya amsa mata tambayar ta yanda ya kamata, wallahu alam. Shi yasa kullum ina faɗa mutane cewa idan za a yi tambaya, shi tambaya ba a yin ta a dukunkune, domin za ki saka wanda kika yi wa tambayan cikin kunci, domin wasu abubuwan suna da wato bakin mai kiransa ko ramin damo ake ce masa, suna da baki biyu, za su iya ɗaukan can da nan. Dole a yi ƙoƙari wajen mulmulo tambaya, a yi ƙoƙari ganin an sa ta a yanda ba za ta ɗauki wata ma'ana ba sai abin da ke nufi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, wace dabba ce ta fi dacewa a yanka domin suna, kuma wajibi ne yin yanka idan aka samu haihuwa?
Za a yanka daga cikin dabban da ake yin yankan layya da ita. Dabbobin ko dai ya zamto cewa raƙumi ko saniya ko rago ko kuma akuya, waɗanda ake ce masu dabbobin gida. To amma abin da muka gani, duk da cewa ya halatta a yi daga waɗannan dabbobin, yi da rago ya yi ya fi, tunda manzon ko da akuya, domin su ne manzon Allah sallama aka rawaito ya yi, kuma su ne manzon Allah sallama ya ja hankalin mutane a yi, kuma yin su wajibi ne, dole ne. Ko yanzu mutum ya samu labarin cewa yana yaro ba a masa yankan suna ba, kuma yanzu yana da damar da zai iya yayi. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi bayan Allah ya aiko shi a matsayin annabi ma ya yi wa kansa yankan suna sallallahu alaihi wasallama, da ya ji labarin cewa ba a yi masa ba sallallahu alaihi wasallama. Mai yiwa ba dan rashin wadata ba, saboda ba abin bai da muhimmanci a matsayin irin na addini akan haka. Ko ne ce to ai lokacin ba aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ko ma dai ya ne, abin da zan faɗa maka bawan Allah shine an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi irin haka, saboda haka matsaya a iya wannan gurin. Amma cewa me za a yanka shine kamar da na faɗa, shine dangin awaki da tumaki, saboda manzon Allah shi lil gulami shatani mukafa'atani walil jariyati sha. Namiji in aka samu jariri namiji ana so ma a yanka masa guda biyu, mace kuma a yanka mata ɗaya. Har a cikin hadisin manzon Allah ke cewa la yadurrukum dhukuranan kunna aw inasa, babu wani damuwa cewa abin da ka yanka ɗin nan, mace ka yanka mata tinkiya ne ko ka yanka mata rago, namiji ka yanka masa tinkiya ne ko kuma rago ko akuya ko ɗan taure, duk wanda ka yanka yayi. Abin da ake so dai a yanka daga cikin wannan dangin. Wallahu ta'ala alam. In mutum na da hali, namiji masa biyu, mace mata ɗaya. In ba shi da hali sai yi da iya abin da yake da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora wa rai sai abin da ya bata. Wallahu alam.
Allah ya saka alkhairi. Idan aka ma yaro kaciya yana jariri, dole ne idan ya girma a siya masa naman kaji da kayan daɗi? Kuma malam, ya halatta a yi wa jariri kaciya?
Yan uwana mazauna karkara, mu sani cewa wato shi kayan gwaɗashe ko kayan daɗi ko yanke-yanke da gashe-gashe da soye-soye da tanɗe-tanɗe da ake tanadarwa shi wanda aka yi wa kaciya, ba wai shari'a ne ta ce a yi ba. A'a, ita dai shari'a ta halatta cewa duk abin da yake mai daɗi a ci, kuma shari'a bata hana cewa a jinyaci maras lafiya ba. Kuma yaro a ai tunda ya zamto cewa na cikin wannan yanayin, za a samar masa wani abun da yake so don ya dinga ɗauke masa hankali, mai yiwuwa hakan zai rage masa raɗaɗi da damuwar zogin da yake ji na wannan cuta. Don cuta ne wanda aka yanke masa loɓansa, hakika yana cikin famar jinyar neman waraka daga wannan wato ciwo da aka ji masa. Amma a cewa idan mutum ba a yi masa ba, daga bayan an samu dama za a masa, a masa a kan me? Bayan ya zama ƙato, ya zamto baligi, abin ya riga ya wuce, ai ba wani bashi ba ne ba, kawai dai kyautatawa ne. Idan mutum ya samu dama da shi yayi, in kuma bashi da shi, Allah ba zai ɗora maka abin da baka da shi ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Ɗaya ɓangaren tambayar, za a iya yi wa, ya halatta a yi wa jariri?
Ai wa masa me?
A yi wa jariri kaciya.
Ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Nana Fatima da ta yi wa Alhassan da Husaini kaciya a ranar sunansu, amma hadisin bai inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ba da wannan umarnin ba, saboda haka ba a yi ba.
Ya danganta ne kawai su iyaye su kalli menene maslaha ga yaransu. Idan ya zamto cewa aka ga cewa a'a, a yi shi lokacin sanyi ko a yi shi na yaro ƙarami, musamman yanzu da ci gaban harkar lafiya ya bunƙasa, yadda za ka yi wa yaro tun a farko, sai ya zamto cewa an kai masa a farko akwai abubuwan da zai ci gaje su. Na farko, kaga raɗaɗin ba zai ma san an yi ba, saboda a lokacin bai ma san me yake ciki ba. Dan yaro yana jariri ba ya iya tuna komai, ba wanda ke tuna abin da ya yi a jariri ta kasa ba, kawai da kamar ma ba a yi ba shikenan a gurinsa. Na biyu kuma, wani lokaci wasu da suke barin yaran su har sai sun fara girma, har sun fara sanin mahimmancin al'aurarsu, sa'an nan su dawo da su baya. Ya zamto cewa a tuɓe masa wando ya ringa yawo da kara ko ya ringa yawo da al'aurarsa, loɓansa a waje. Wannan akwai nau'i na wato maido mutum baya da yana iya sanadin mai da mutum wani zamto gailo-gailo, amma fa na ci ban ce haramun ba ne ba. Abin da aka ce shine sai ka dubi iyakar abin da zaka iya yi na ƙarancin shekaru ka yi masa, in haka shine maslaha. Wani kuma mai yiwuwa yana da wasu cututtuka wanda mai yiwuwa lokacin da ya kamata a masa yanayin ba zai iya bayarwa ba, babu laifi sai a jinkirta har zuwa wani lokaci. Sai Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, a lokacin da manzon Allah sallama ya rasu, yana dab da za a masa kaciya ko ya kai lokacin da za a masa kaciya, yake cewa lokacin shekararsa 8. Kaga ana magana, kaga dan shekara 8 in an masa kaciya a haka ba a ce an yi masa laifi ba. Mu abin da muka saba a irin ƙauyen da na tashi, garin mu Disina, na san lokacin da aka mana kaciya shine gabanin mu shiga firamare. Ana mana kaciya kuma sai kenan sai muka shiga firamare, ba maganar kuma bayan mun fara karatu mun fara sanin ABCD da lissafi da alifin ba'un, kuma sai a ce an dawo da mu muna yawo da loɓa. Saboda haka ya danganta ne ga uba ya kalli abin da shine maslaha gare shi, kuma ba wani abu ne wanda za a ce kowa dole ya zamto iri tsari ɗaya za a masa ba. Akwai individual differences, wani za ka zamto yana da wasu abubuwa na musamman wanda dole ya zamto cewa nasa ba zai daidai da sauran mutane ba. Wallahu ta'ala alam. Amma a ce wannan abin shari'a ne, babu lokaci ƙididdigagge da shari'a ta tanadar, saboda na ce mana wancan abin da ake jinginawa na Fatima bai inganta ba, cewa manzon Allah ya bata umarni da ta yi wa Hassan da Husaini kaciya a ranar suna. Allahu alam.
Allah ya saka alkhairi. Malam, dan Allah kai nasiha ma shugabannin Najeriya saboda hakkin talaka, har yanzu talaka yana shan wahala akan batun lafiya da ilimi.
To wannan zancen ya yi faɗi da yawa. Shugaban Najeriya yanzu kama ba sa jin Hausa, balle ma a ce na yi nasihar su ji. To amma Allah ya sani irin damamakin da ake samu na gaba da gaba, ana yin gwargwado daidai gwargwado. Yana da so ina so ne amfani da wannan damar in ce mutane wallahi, Malam Aminu, da sun san abin da wasu malamai suke yi, ina nufin manyan malaman, ba na kuma cikinsu, amma dai na san abin da suke yi na jarinta da ƙoƙarin karewa musulmi hakkinsu da kuma tsayawa akan ganin cewa lalle sai an yi abin da yake daidai, da kuma yadda suke fama da shugabannin, da yadda shugabannin suke ganin cewa sun matsa musu, sun takura musu. Shi yasa ma mu muke ganin wani lokaci da gangan su suke ziga a ringa yin maganganu marasa kyau don a zubar da darajar malaman, saboda dan su ya da kuda, su ya da mangwaro su huta da kuda. Tunda ka san a yau makirci da munafurcin duniyar nan babu wani abun da baya iya yiwa. Kar ka ga kullum abu in ka gan shi a yanda ya zo maka ɗauka cewa haka abun yake bisa asali. Ni dai ina ƙara jinjina kuma, amma ba na ce abin da ake yi ya isa ba, irin sai dai a ce a ƙara, tunda mutum na da ana waɗanda suke da kyau su ƙara da wanka, waɗanda kuma suke da ba su da kyau su wanke fuskar su don su zamto masu kyau. Allah ya saka wa kowa da alheri. Zalunci kuwa ba sai an faɗa ba. Duk lokacin da aka ajiye ƙwarya ba a gurbinta ba, suna abin da aka yi an yi zalunci. Domin ma'anar zalunci shine wadu'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, shine ajiye abu ba a gurin yanda yake ba, wanda shi ko mun sani cewa babu abin da shigar da shirka yin faɗi zalunci mafi girma shine waɗanda suka ce Allah subhanahu wata'ala yana da ɗa ko yana da mata, ko kuma suka ce akwai wani ubangijin da ba wannan ba, domin abu ne wanda ba wanda cancance shi sai Allah, sai suka ɗauka suka ba mu wani Allah, sai zan cewa inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka, haɗa Allah da wani, zalunci ne mai girma. Kuma zalunci musamman na hakkin Mutane a babba ne. Mun faɗi girman abin ɗazu ga ma manzon Allah ke cewa ranar gobe kiyama ya zamto a duhu wa mutum, ya zamto baya iya ganin gabansa, tunda kun san ranar gobe kiyama a yanayi ne na duhu, babu abin da zai ringa haska maka gabanka sai kyakkyawan ayyukanka. Kamar da Allah ya bada labari cikin Alqur'ani: yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. Saboda haka, Malam Aminu, zalunci duk inda yake abin ƙi ne, kuma Ubangiji Allah ya raba mu da a zalunce mu ko kuma mu zalunci mutane.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka da alkhairi.
Illa iyaka kawai abin da na so in ƙara ga su shugabannin, in suna jin Hausa, in suna jin mu, ko kuma namu na gida waɗanda suke iya ji mu, ko wanda zai iya isar musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin Ma'aqil ibn Yasar, hadisin da Imam Muslim ya rawaita shi cikin as-Sahih, manzon Allah yake cewa duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi jagorancin wani ɓangare na al'ummata, ya takura musu, ya uzura musu, manzon Allah ya ce Allah ya kai ma ka Allah ka takura masa, ka uzura masa, ka hana shi walwala. Duk wanda kuma ya yalwata musu, ya ba zai sa suka yi wataya, ya tausaya musu, kai ma Allah ka tausaya masa, Allah kuma ka ba shi dama shi ma ya rayu a cikin walwala. Saboda haka tit ne, duk abin da kai shine za a maka a ranar lahira. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen zango na biyu, inda yanzu za mu shiga zango na uku, amma kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 07061212378.
والحق ضاع لم نلقى أمانينا، من ذا يفرج غما في جوارحنا.
Za ku iya samun mu akan 07061828947. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Me tambayar ka?
A tambaya ni kan ba san ba akan wani maudu'i kuke tattauna.
Na?
Akan wani maudu'i ne kuke tattauna? Ni duk bana ma aiki.
To ka gaya masu ba filin faɗi zan gaba ne, ba filin tambayoyin addini ne in yana tambaya.
Eh, addinin musulunci.
Eh. Baka kai.
To, mu kan yanzu ba mu ba abin da zamu ce ko Allah ya saka da kai.
Amin.
A yi lafiya kuma lafiya.
To mun gode malam, wannan ma addu'a ce, Ubangiji Allah saka maka da alheri.
Amin, amin, amin.
Mun gode, mun gode.
Allah kai mana gida lafiya.
Amin ya Allah, mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me tambayar ka?
In ka dai tambaya na, ina so in yi tambaya akan akwai wani lokacin da aka taɓa jan mu a sallah ne da na yi tafiya. Duk lokacin da zai sallan sai ya zama sai ya ce alhamdulillah, sai ya ce bismillahir rahmanir rahim kafin ya karanta Fatiha, ya karanta sura. Shi ne nace to ni ban gane me.
A farkon sallah ne ko kuma duk kowace raka'a?
Eh, a farkon sallan ne sai ya ce bismillahir rahmanir rahim kafin ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
To na farko dai, na farko kada ka damu, sallar ka bata ɓaci ba, kuma sallan ka daidai ce. Wannan wata daga cikin matsala ce da malamai suka yi saɓani a tsakaninsu a cikin karatun sallah. Shin dole a kowace raka'a sai an karanta mata, a kowace sura sai an buɗe ta da bismillah? Har malamai suka yi saɓani dogo a ciki. Girman saɓanin ya kai hata a ilimin mustalahul hadis da ana buga hadisi, buga misali na hadisi almunkar, har da shi ake kawowa a cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya karanta bismillah ko bai karanta ba, ko yana karanta bismillah ko baya karantawa. Abin da ya faru shine wasu sahabbai sun rawaito cewa manzon Allah yana buɗe sallah sallah bismillah, wasu rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su dai sun je yana buɗewa ne da alhamdulillah. Wasu suka ce sun yi sallah bayan manzon Allah da Abubakar da Umar ba su ji na karanta bismillah ba. Duka dai malamai ne suka ta saɓani. Har Imam al-Iraqi yake cewa wal khulfu Astaghfirullah. Wa munkar al-matni ka nafi al-basmala idhanna rawi nafiyaha fanaqala وقيل أن أنسا يقول لا أحفظ منه شيئا حين سئل. Wannan zance ne kawai da na kawo shi don mu san cewa akwai shi a ilimi, amma yin bayani a kan sai a irin wannan bikiran kuma jama'a su fahimci na aka dosa yana da wahala. Amma dai bari ba da amsar a taƙaice. Ya halatta mutum in zai karanta bismillah ko farkon sura ya buɗe da bismillah, amma ta zamto a ɓoye ba a bayyana ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Me tambayar ka?
Da aiki.
Yawwa, me tambayar ka?
Yawa. Tambaya ta ita ce, mace ce ta yi alluran tazaran haihuwa. Sai kuma ya kasance jini ya tsaya mata, to daga baya suka rabu da mijin, to yaya za a gane iddanta?
Jinin ya tsaya mata na wani lokaci ne ko kuma dai na gaba ɗaya? Ai in dai har tana idda, tana haila, an santa da haila, kawai ya tsaya ne na wani lokaci, kuma tsayawar da ba wai an gama ɗaya ba tsammanin ba zai dawo ba. Misali cewa ta tsayar da shi wata ɗaya, wata biyu, sai kuma Allah ya kawo rabuwa. Kaga ko da wata biyun baya zuwa, akwai tendensin bayan wata 4, 5, 6 mewa zai iya dawowa. Amma a ce ta tsayar da shi kuma ta ɗauki tsawon shekaru gaba ɗaya ma hailar ba ta zuwa, wanda har an ɗeba tsammanin irin wannan ba za ta taɓa yin haila ba, to hukuncinta hukuncin waɗanda ba sa haila ne, shine ta yi wata 3. Amma idan misali abin bai ɗauki lokaci ba, akwai tsammanin cewa za ta yi a haila nan gaba, shi ko da shekara guda ne za ta jira, in ta yi haila sau ɗaya sai ya ƙirga sau ɗaya. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Yawa, Abubakar Isa bayan da gidan.
Na, me tambayar ka?
Yawa, tambayar malam shine kwanaki na yi tambayar amma kuma amsar bata fito kamar yadda wannan ba. Hakkin wannan diya. Malam, uba shi kadai yana da hakkin ya yafe diyar ɗansa da aka kashe masa, ko kuma dai kamar yadda aka yi haɗaka a wurin biyan diyar, a kowane da suke da hakki akan yafe diya ko rashin yafe ta?
Idan akwai 'ya'ya a ciki, uba shi kaɗai ba shi da hakkin ya yafe diya. Dole sai in kana nufin a amsa maka ita a haka ne. Ka fahimta?
Mun kashe yawa.
To inna lillahi wallahu alam. Allah sa ya fahimta a haka, don wani lokaci mai yiwa jawabin da muke yi na ƙoƙarin tattaro abin da ke da alaƙa da abin mu amsa shi, abin da ke gwada maka cewa ashe yanayi zai iya bayarwa cewa ka kula da kayan kuma kana sallah duka a lokaci a lokaci a lokaci guda, amma da san samu shine in kana sallah ka bar komai ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Me tambayar ka?
Ina tambaya na game da abin da ya shafi kabli da baɗi. Shin bayan mutum ya yi baɗi sai ya sake yin tahiya ne da ya sallama, ko kuma a'a, ni gama sujadan kawai ya koma ya zauna sai ya yi sallama?
Bawan Allah, tambayar kan nan saɓani ne tsakanin malamai. Shi kuma saɓanin yana da alaƙa ne da ingancin hadisin da rashin ingancinsa. Akwai hadisi da Imam Abu Dawud ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi rafkanuwa a cikin sallah, da ya tashi sallallahu sallama bayan ya yi sujjadar ƙabli sallallahu sallama, sannan kuma sai da ya sake yin wata sabuwar tahiya sai kuma ya sallama. Wanda suka tafi akan ingancin wannan hadisin, cikin su akwai mazhabar mutum Malikiya, sai suke cewa lalle sai an yi tahiya. Wanda kuma suka tafi akan wannan hadisin bai inganta ba, sai suka tafi cewa shikenan babu magana a sake yin tahiya, domin ba an ce a yi rafkanuwa sujada abin cewa aka yi sujadar rafkanuwa. Saboda haka abin da ke kanka shine sujada. Idan ka yi rafkanuwa a sallah ka yi ƙabli, kana kammala ƙablinka sai ka yi sallamarka, dan ba wanda ya saka ka kai tahiya, saboda hadisin bai inganta ba a gurin waɗancan malama. Amma dai in ka ce ni mai fahimta ta, sai in ce maka A gani na hadisin bai inganta ba gwargwadon abin na karanta na maganganun malamai, saboda haka ba maganar cewa sai ka yi sabuwar tahiya.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Yawa, tambaya na shine kamar waɗansu ba ta gari suka shigo karkara da dare suka cike dabbobi kamar awaki biyu suka yanka, ba san su a
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, marasa wannan kuma bai karasa tambayar
Tambayar ba dan kar mu je mu amsa masa bayan da yake so ba ko bayan da yake nufi ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Me tambayar ki?
Tambaya na ina tambayar malam akan cewa me ya hukuncin mijin da yake yanki ya ce ta saki har abada? Shin wannan aure zai dawo ne ko kuma sakin ya tabbata haka?
Hukuncin mijin da ya mene?
Ya ce ya sake ta saki na har abada, sannan kuma ya dawo ya ce ya mai da. Me hukuncin wannan auren?
Ina fahimci ta tana tambaya da cewa ina hukuncin mijin da ya zo sakin matarsa sai ce na sake ki har abada. Take magana cewa wannan sakin ɗaya ne ko kuma saki ne na har abada. Amsar ita ce saki ɗaya ne.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Me tambayar ka?
Eh, malam, ya halatta a ci yankan barawo?
In ya yanka dabbar da take ta halal ba kuma dabbar da ba sata yayi ba, dan ɓarawo bai haramta dan ya yanka dabbar da take ba ta sata ba a ci. Amma idan ya zamto cewa aka san wannan dabbar sata yayi, wanda ya yanka ta ɓarawo ne ko liman, duk da sunan su dabbobin me dabbobin sata. Saboda haka ita dabbar sata sata ce, ɓarawo ne ya yanka ta ko kuma liman ne ya yanka ta. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Ka matsa kusa da rediyon ka.
Yawa, Abubakar Isa Ibrahim ya dawo.
Na'am. Me tambayar ka?
Yawa, tambaya shi ne, me halaccin maganar jinyar mace wai a gidan mijinta ne? Mijinta shi ke da wani ɗin mata jinya ko iyayenta?
Wato wannan tambayar wasu za su ci ta bambara kwai, amma tambaya ce take da asali. Domin a mazhabar mu ta Malikiya an ambata cewa hakkin iyaye ne su yi jinya wa 'yarsu da ke gidan aure, ba hakkin mijinta ba ne ba. Ya kamata mu sani cewa haka abin yake, amma ko a zancen ko a cikin Malikiya ba dukkan malaman ne su goyi bayan haka ba. Kuma waɗanda suka faɗa haka ma cikin malamai, abin da yasa suka faɗa shine yanayin su irin na da. Domin da ana dogaro da ganyayyaki ne a matsayin abin da ake yi wa mutum jinya da shi. To iyayenta da suka rene ta, suka san ta tun tana yarinya, suka san yanayin jikinta da abin da jikinta yake so da abin da baya so da irin abubuwan da suke maimaituwa mata da irin abin da ake bata in rashin lafiya ya same ta. Maimakon a ce daga zaran ta yi aure sai ya zamto miji shi zai ringa ɗula mata wani abun, tunda abu ne wanda bai da wahalar samuwa, kauci ne ko wani sassaƙe ne ko wani abun da yake gadali ne, ba wani abu ne mai wahala ba da iyayen za su iya providing ɗinsa. So wannan shine abin da malamai suka hanga ma suka faɗi wannan magana. Amma magana cewa damuwa da jinyarta da tsayuwa a kanta kuma, a babu laifi wannan magana a kula da ita, a taimaka da a haɗa kai da iyaye in da duniyar haka take. Amma yanzu duniyar gaba ɗaya ba haka take ba. Jinya gaba ɗaya yanzu an gina ta akan maganunuwan da aka yi gwaje-gwaje a kansu kawai. Abu ne wanda shi miji bayan tausayawa kuma sai an ɗauki ɗawainiyar wannan abun, an kashe kuɗi. Ba magana kuma iyaye, kai kana zaune da yarsu kana jin daɗin ta, dan kuma wani matsala ya same ta shikenan kuma sai a maidawa iyayen. Zance mafi gaskiya a cikin zantukan shine miji shine wajibi a kansa ya ɗauki nauyin kulawa da iyalinsa. Dalili, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, wacce Sayyidina Uthman ibn Affan yake aure, lokacin da za a je yaƙin Badar, manzon Allah ya ce kada ya fita, ya tsaya dan ya lura da iyalinsa. Yanzu inda ba wa hakkin miji ba ne ba, ai manzon Allah zai sanya wani daga cikin gidansa, amma Sai aka ce duk da girman yaƙin Uhud da kuma ladan da falal da ke cikinsa, amma aka cewa Sayyidina Usman ya tsaya don ya lura da jinyar matarsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba, Allah madaukakin sarki ya mata rasuwa. Saboda haka mazaje, ku ji da kyau, ku ne kuke da hakkin ɗaukan nauyin jinyar iyalin ku, ba iyayensu ba a wannan zamanin.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Sai ku tare mu a wani mako idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da ko da tambayoyin ku akan 07061212378. Umar Faruk ɗan mama shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Guya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.